Romon Dimokuraɗiyya. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Romon Dimokuraɗiyya da zai rinka zo muku a wannan tasha, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri za mu rinka gabatar muku irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta aiwatar da zimmar samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Kebbi. Ko shakka babu, babban dalilin da yasa 'yan ƙasa ke yin dandazo kuma su nace su yi tsaye a lokacin da za a gudanar da kowane irin zaɓe, musamman ma na gwamna ko kuma na shugaban ƙasa, ba dan komi ba sai dan yin ittifaki da yin amanna da duk wanda suka zaɓa zai inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban, wato samar musu ababen more rayuwa wanda a taƙaice su suke ce ma romon dimokuraɗiyya. Da zarar kowane gwamna ya anshi ragamar jagorancin jiha ko kuma shugaban ƙasa, yana shaidawa waɗannan al'umma cewa dukkanin alƙawullan da ya a lokacin yakuwan neman zaɓe, da yardar mai duka zai tabbatar da ganin cewa ya bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ya samar ma al'ummarsa romon dimokuraɗiyya. To a cikin wannan shiri na romon dimokuraɗiyya za mu riƙa bi lungu da saƙo, ma'aikata bayan ma'aikata, sashe bayan sashe, domin sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen kyautatawa da kuma sauke nauyin da yake kansa na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsa. Da wannan muke fatar masu kallon mu haɗi da sauraronmu za su biyo mu sannu akan hankali domin gani da kuma jin yadda wannan shiri na romon dimokuraɗiyya zai kasance. Ko shakka babu, samun nasarar kowace gwamnati ya ta'allaka ne kacokam kan yadda ta kula da ma'aikatanta da kuma ba su haƙƙoƙin da suka rataya kanta, tare da fitowa da matakai daban-daban da za su inganta rayuwar ma'aikata, wanda yake su ne ƙashin baya na samun nasara ta kowace gwamnati. Dalilin da ya sa kenan shirin Romon Demokradiyya na wannan lokaci ya zanta da kwamishina mai kula da ma'aikata da fansho da kuma bayar da horo ga ma'aikata jihar Kebbi, wato Honorable Awwal Manu Dogon Daji, inda ya wa shirin Romon Demokradiyya cikakken bayani kan matakai daban-daban da gwamna Dr. Nasiru Idris ya ɗauka domin kyautata alaƙar aiki da kuma gwamnati.
Shekarun nan 3 da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi, shekarun aiki, shekarun nuna bajinta a wurin aikinsa, mu dai ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A kamar da ka sani ne, a nan ofishina mai girma gwamna ya kawo ci gaba ga sha'anin ƙarancin albashi. Don mai girma gwamna shine na ɗaya a Najeriya da ya ba mu approval na 75,000, wanda daidai a biya ƙaramin albashi, wanda daidai a biya ma'aikaci na jihar Kebbi. Mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba a lokacin da aka zo da magana minimum wage, cikin gaggawa ya neme mu cewa mu kawo mishi a duk abin da mun ka sani game da minimum wage, kuma ya yi kwamiti. Kwamitin nan ya haɗa da 'yan labour da ma'aikata da head of service. Kuma Babu wani ɓata lokaci, kwamitin nan ya kawo ma mai girma gwamna wannan shawara, kuma mai girma gwamna immediately, ba tare da ɓata wani lokaci ba, ya ba da cewa a biya ma'aikata na jihar Kebbi minimum wage na 75,000. Bayan haka, mai girma gwamna, kamar yadda kowa ya sani ne, mutum ne mai sauraren me ke zuwa ya dawo. Lokacin da kamar sati da ya wuce, mai girma gwamna, irin ƙorafe-ƙorafen da mutanen ƙasashen local government ke yi, mai girma gwamna babu wani ɓanna lokaci, malaman makarantun firamare aka zauna da su, aka ji ƙorafe-ƙorafensu. Mai girma gwamna bai yi wani ɓata lokaci ba, ya yi kwamiti. Kwamitin nan, mai girma gwamna ya ba su kwana 30 su kawo mai report na abin da daidai, abin da ya cancanci ma'aikatan local government na sashen karantarwa. Bayan haka, wajen ma'aikatan kiwon lafiya, shi ma mai girma gwamna ya sa establishment ta rubuta memo inda mun ka nemi ya ƙarawa ma'aikatan kiwon lafiya, doktoci da doktocin dabbobi da doktocin mutane, ya ƙara musu zangon aiki. Yanzu maimakon shekara 30, maimakon shekara 35 mutum ya bar aiki, yanzu sai mutum ya shekara 40 ko kuma ya shekara 65 na haihuwa. Saboda haka mai girma gwamna a wannan hauji ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na ganin cewa ma'aikatan lahiya waɗanda aka ga cewa lalle suna da zimma wajen aiki, ba su bar aiki ba, ba su bar mana asibitocinmu sun ka yi ritaya ba. Saboda haka wannan babban ci gaba ne game da kiwon lafiya a jihar Kebbi.
Haka zalika ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris ke yi domin ganin cewa ya tafi bai ɗaya tare da ma'aikata.
Pension da gratuity ana biya ne da zarar mutum ya ƙara aiki ne, ‘yan lokutan da zai ɗan ɓanna kaɗan ne, mai girma gwamna ya sa an biya shi pension ɗin shi da gratuity. Saboda haka muna ƙara godewa mai girma gwamna irin duba da ya yi na biyan ma'aikata pensions and gratuity. Bayan haka, kamar abinda kowa ya sani ne, wannan sakatariya da muke ciki yanzu, alhamdulillahi, lokacin da mai girma gwamna ya shigo wannan mulki, sakatariya tana nan zaune ba abin da aka yi. Yana shigowa, mai girma gwamna ya yi huffasa ya bayar da aikin wannan sakatariya, kuma gashi alhamdulillahi yanzu sakatariyar ɗin nan tana ɗauke da dukkan ma'aikatan jihar Kebbi. Duk wata ma'aikata ta jihar Kebbi wadda a ministry tana nan cikin wannan jihar. Kuma wannan sakatariya za ta ɗauki wajen mutum 30,000, 25,000. Alhamdulillah, yanzu ma'aikata suna jin daɗin shigowa, suna jin daɗin fita, sannan kuma aiki yana gudana yadda ya kamata. Wani ma'aikaci ma yanzu za ka iske yana iya zama a ofis har ƙarfe 4, har ƙarfe 5, saboda yanayin wurin ɗaya ya ishe ka, ka ji daɗin aiki ya zan ba su ma. Alhamdulillah.
Shirin Romon Dimokuraɗiyya Ya ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikata dangane da irin namijin ƙoƙarin da Gwamna Dr. Nasiru Idris yake yi, tare da fatar da suke da ita na Gwamna Dr. Nasiru Idris a zamansa na gogagge kuma tsohon ma'aikaci da shi ƙara yi ga ma'aikata saboda kwalliya ta ƙara biyan kuɗin sabulu.
Kamar yadda ka yi tambaya na shugabanci na kuma gwamnatin mai girma Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a cikin shekara 3. A fannin ma'aikata, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taka rawar gani sosai. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda ma'aikata suka jima suna nema. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taka rawar gani, ya kawo cigaba, ya kawo muhimman abubuwa a cikin ayyukan ma'aikata na jihar Kebbi. Alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa waɗanda al'umma ta kowane fanni an gani. Ma'aikata wanda yake kowace ma'aikata daga inda suke aka ɗauke su aka mai da su sabuwar secretariat wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gina ya gyara. Aka ɗauke su aka mai da su can. Kowane ofis kake, da messenger kake, da ma'aikaci kake, babba kake, ƙarami kake, an gyara muku muhallin ku, an gyara muku ofis ɗinku inda za ku zama ku yi aiki cikin tsanaki, babu takurawa, babu matsu-matsu.
A matsayina na ma'aikaci a gwamnati kuma jihar Kebbi, wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da farko dai muna yi ma Allah godiya mu ma'aikata, kuma muna yi ma wannan gwamnati godiya. Mun samu ci gaba bakin gwargwado a wannan gwamnati. Na farko dai, ana biyan ma'aikata albashi a kan kari. Duk lokacin da wata ya ƙare, ma'aikaci na jin albashi. Ba a samun ƙarin kwanaki har wani wata ya shiga ba a biya ma'aikaci albashi ne ba, tsakanin da Allah. Abu na biyu wanda duk ma'aikacin da a jiha ga yana alfahari da shi, shi na kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama a biya mahi ƙarancin albashi na naira 70,000, amma mai girma gwamna jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi sai ya yi ƙarin 5,000 bisa ga gwamnatin tarayya ta aminta da shi na 70,000, shi ya kai a jiha te ya sa shi naira 75,000, kuma aka ake biyan ma'aikata. Muna godiya da wannan, kuma wannan shi yana ɗaya daga cikin cin romon dimokuraɗiyya wanda mun kai ma'aikata. Sannan duk lokaci-lokaci ma'aikatan gwamnati na samun tallafi na abinci kamar irin ga sallah ko ga azumi. A wasu ministries ma ana kai har shanu a yayyanka a raba ma ma'aikata, ana kai abinci a rarraba ma ma'aikata. Wannan duka taimako na na ma'aikaci, don baya cikin doka a ba ma'aikaci shi, kyautatawa ta. Kuma muna samun wannan kyautatawa ga mai girma gwamna, alhamdulillah.
To fa kun ji su kam ma'aikata sun yaba, musamman ma abin da ya shafi haɗe hancin ma'aikata wuri ɗaya, wato na inganta da kuma kammala aikin babbar sakatariyar nan, wanda yanzu a iya cewa an sauƙaƙar da aiki madadin waɗannan na wannan, waɗannan kuma na wancan bagire. Fatar mu dai Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To masu kallon mu haɗi da sauraron mu, saboda lokaci, a nan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci. Ku tarbe mu a wani jiko, za ku ji mu da wani ɓangare inda ita ma gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta yi abin a zo a gani domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Wato a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, aikin gona da ma sauran sassa daban-daban, da yardar Allah cikin wannan shiri za ku ji su da kuma irin harɓasar da ya yi. Fatar mu dai haƙa ta cimma ruwa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi domin samun nasarar haɗa wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci, wato 'yan uwa abokan aiki kenan, sai kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma nauyin gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris, wato sashin da ke kula da hulɗa da harkokin siyasa na ƙungiyar ƙwadago reshin jihar Kebbi ƙarƙashin shugabancin Comrade Murtala Usman. Muhammad Yazid Umar da na yi hidima tare da gabatar da wannan shiri ke cewa na barku lafiya.